Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirin namu, wato na Taskar Arziki. A ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labari, a inda Baba Indo take cewa, "Menene amfanin ta sallah a gurinki idan har ta zauna a gurinki?" Baba Indo ta ce, "Ai yanzu ita take fitar min da talla." Gwaggo Mai Tubani ta ce, "Menene amfanin su Marka? Ai kawai ina ga su riƙa fitar miki da tallarki. Ita kuma ki tura ta gurin Iya Fure, kin ga ba sai an yi rabon gado ba, shikenan kin cinye komai. Kin ga kuma idan aurenta ya tashi, kin ga ba ruwanki da yi mata shidima, kin tura wa Iya Fure ita, ko ya kika gani?" Baba Indo ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Wallahi kuwa, kin ga fa haka za a yi, don dama wallahi na daɗe ina ta tunanin rabon gadon nan. Kin ga idan aka tambaye ni sai in ce musu ba yanzu ba, sai ta gama mallakar hankalinta tukunna." Gogo Mai Tubani ta ce, "Ko kefa, amma da ha kawai kina nema ki zubar da damar da kika samu?" "Yadda kika ce haka za a yi," in ji Baba Indo. Bayan kwana 2 sai Baba Indo ta aika aka kira mata Iya Fure. A lokacin Iya Fure tana zaune suna fira da Aminu, sai ga Rashida ta shigo, a inda ta ce, "Iya Furera, ki zo in ji babanmu tana kiranki." Iya Furera ta kalli Rashida sannan ta ce, "Ki ce mata ina zuwa." A inda Aminu ya kalle ta ya ce, "Allah ya sa addu'ar mu ce ta karɓu," inda Furera ta amsa da amin. Sannan ta miƙe cikin hanzari ta saka hijabinta ta nufi gidan Baba Indo. Tana shiga ta yi sallama, ta tarar da su a tsakar gida. A lokacin Baba Indo tana zaune tare da ita da Gwaggo Mai Tibani. A wannan lokacin ta sallah kuma tana casar gero. Bayan ta samu guri ta zauna, suka gaisa, sai Iya Furera ta ce, "Ina zaune a cikin gida sai ga Rashida." Inda Gwaggo Mai Tibani ta amsa mata cewa, "I, cewa ne a kira ki in sanar da ke shawarar da muka yanke." Iya Furera ta gyara zama ta ce, "Ina jinki, Mai Tibani." Gwaggo Mai Tibani ta ce, "Mun yanke shawarar za mu baki riƙon ta sallah. Amma bisa wasu sharaɗai idan kin yarda." Iya Furera ta ce, "To, ina sauraron ki." "Sharaɗi na farko shine, ta sallah har yanzu yarinya ce, don haka ba za a yi rabon gado ba har sai ta gama mallakar hankalin kanta. Sharaɗi na biyu shine, Baba Indo ce take da alhakin zaɓa mata mijin da za ta aura. Don haka ga ta nan, idan kin amince ki ɗauke ta ki tafi da ita." Iya Furera ta ce, "Ai wannan ba komai ba ne, Allah ya taya riƙo." Nan take Mai Tibani ta kira wata sallah. Ta ce mata, "Idan kin gama abin da kike, ki tattara kayanki, ki koma gidan Iya Furera. Daga yau kin bar gidan nan, kin koma hannun Iya Furera da zama."
Da jin haka Ma'ashfat sai ta ji tamkar an yi mata bishara da gidan aljanna, saboda ko ba komai ta san za ta samu sassaucin izayar rayuwar da ake yi mata. Hakika ni Ma'ashfat ina ganin jarabtar rayuwa. Mahaifiyata ta ɓata tun ina ƙarama, tun a lokacin da ban san kaina ba. Ga wahala da ƙangin bautar da nake ciki, yanzu gashi ba ni da saurin wani gata tunda mahaifina ya rasu. Ya zan yi da rayuwata ni Ma'ashfat? Da wannan tunanin ta sallah ta kammala sussukar da take yi yayin da magariba ta kawo kai. Gwaggo Mai Tibani ce ta fito daga ɗaki tana faɗin cewa, "Me kike yi har yanzu baki bar gidan nan ba? To din nacinki da bala'inki sai kin bar gidan nan." Mashfat ta yi sumsum ta zagaye iya Mai Tibani, inda ta shiga ɗaki ta fara haɗa tsummo karanta wanda dama ba masu yawa ba ne. A inda ta ɗauko murzanin da mahaifinta ya ce ta ɗauka, da zobunan azurfa guda biyu wanda mahaifin nata ya gaya mata cewa na babarta ne. Yayin da ta ƙare musu kallo, nan take zuciyarta ta karye, idanuwanta suka cicciko da hawaye. Ta yi sauri ta zuba su a ƙasan kayanta, sannan ta miƙe ta fita daga ɗakin ta nufi gidan iya Furera. Ta yi sallama. A lokacin iya Fure tana zaune tana lazimi, yayin da ta miƙe cikin sauri ta karɓi kayan Ma'ashfat cike da fara'a. Tana faɗin, "Ta sallakin ƙaraso, sanninki." Taho mu je wancan ɗakin, ba kowa a cikinsa, daga yau sai ki fara kwana a ciki. Suka shiga ɗakin, an gyara shi fes, ba ka rikice a cikinsa, sannan an yi shimfiɗa har da ƙaramar katifa. Iya Furera ta dira kayan, tana faɗin, "Daga yau wannan ɗakin ya zama naki, kuma ki rage tunani, in Allah ya yarda za mu riƙe ki tamkar yadda mahaifinki zai riƙe ki." Ta faɗa haka ne yayin da take dafa kafaɗar Ma'ashfat, yayin da Ma'ashfat take gyaɗa kai, ta ce, "Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi." Wannan shine abin da ya faru a ɓangaren su Ma'ashfat. A can kuwa ɓangaren su Salim, dukansu sun haɗu a falo, a zaune suke akan kujeru yayin da suke shirin cin abincin dare. Hankalin kowa ya karkata ne akan plate ɗin da ke gabansa, yayin da Alhaji ya gyara murya yake cewa, "'Yan gidan Momi, sai ku yi shiri, domin kuwa idan Allah ya kai mu jibi ne za a yi bikin buɗe asibitin yayanku da yake garin Kano. Don haka kowa ya kasance a cikin shiri, domin kuwa na kammala sayan tikitin jirgin da za mu tafi domin yi masa rakiya." Momi ta ce, "Gaskiya ne, Allah ya sa a fara a sa'a, kai kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi." Saima ce ta taɓa baki tana faɗin, "Yanzu shikenan yaya Kano zai koma da zama?" Mami ta ce, "Yi mana, ai gwara can ɗin, tunda a can asibitin zai fi amfani. Nan akwai da yawa, amma a can sai an fi buƙata saboda akwai marasa ƙarfi, kinga sai a taimaka musu. Shi kuma yayan naku ai zai riƙa dawowa duk ƙarshen mako. Ina Kano, ina Abuja." Salima wadda take zaune a gefe, ji ta yi tamkar an watsa mata wuta, tunda ta ji an ce Salim zai koma Kano da zama. Shi ko Salim wanda tunda aka fara maganar bai ce komai ba, yana ankara da Salimat bisa yanayin da ta shiga. Hakika zarginsa yana nema ya zama gaskiya, a inda ya sauri ya ɗauki wayarsa ya sake kiran lambar da aka turo masa saƙon nan, sai ya ji a kashe. Inda ya saci kallon Salimat a fakaice, karab sai suka haɗa idanu, inda Salimat ta sunkuyar da kanta. Bayan kammala cin abincin ne inda kowa ya koma ɗakinsa, Najawa ce ta kalli Salimat ta ja wani dogon tsaki ta yi gaba. Salimat ta yi sauri ta sha gabanta tana faɗin, "Ɗan dakata Najawa, don Allah wai me na yi miki ne? Na fahimci kwana biyu duk sanda muka haɗa wuri ɗaya ba kya fara'a. Ai kamata ya yi idan har na aikata miki wani laifi, ya kamata ki sanar da ni, ba ki rinka fishi da ni ba." Najawa ta yi wa Salimar wani lalataccen kallo da ta ce mata, "Ba komai. Kawai dai in muna tare da yaya Salim ne sai in ga kina ta wani faman shishshige masa. Sannan kuma sai in ga kina yi masa wani irin kallo mai cike da ayar tambaya. Ni kuma kin san ina son shi, shi yasa nake kishin shi. Wannan shine abin da yasa raina yake ɓaci." Ko da jin haka sai ƙirjin Salimar ya buga da ƙarfi, sannan Salima ta kakaro wani murmushin dole a inda take ce mata, "To ni me tsakanina da yaya Salim wanda bai wuce matsayin yaya a gurina ba? Sannan kuma maganar so, ai ke kika ga zaki iya. Amma ni ba komai a zuciyata." Tana gama faɗin hakan ta wuce cikin ɗakin da sauri. Duk wannan abin da yake faruwa Salim yana jin su. A inda yake cewa a cikin ransa, "Me Najawa take nufi ne? Tana nufin sona take? Kenan dama ita ce take min text. Lallai akwai babbar matsala, muddin zargina ya zama gaskiya, ya zama dole ne bincike a kai." A inda Salim ya wuce ɗakinsa yana ta saƙar zuci. Washe gari da safe suka tashi da shirye-shiryen tafiya Kano. Su Sahimat kuwa sun karɓo ɗinkunansu wanda za su sa a wurin taron buɗe asibitin. Ɗinkuna ne na gani na faɗa wanda aka kashe maƙudan kuɗi a kansu. Suhaimat ce ta kalli Najawa, ta ce, "Wai kuwa ya batun yaya Salim ne? Kin sami damar gabatar da kanki ne?" Najawa ta yi murmushi, ta ce, "Wallahi ‘yar uwa, har yanzu ban samu damar hakan ba. Amma dai na tura masa saƙo ta wayarsa da wani sabon layi. Amma dai har yanzu na kasa fuskantarsa da maganar." Sahaimat ta yi murmushi ta ce, "Lallai a gaishe ki. To dama cewa aka yi ki tare shi ki gaya masa? Ai mace da kunya aka santa, kuma a ganina idan kika gaya masa ai ajinki ne zai zube. Amma akwai hanyoyi da dama da za ki gabatar da soyayyarki ta wajen ba shi kulawa da kuma shishshige masa." Suna cikin firar ne momi ta leƙo ɗakin tana faɗin, "Me kuke yi ne har yanzu ba ku kammala shiryawa ba? Ku kawai fa ake jira, don mu har mun kammala shirye-shiryenmu, na haka ku yi sauri ku shirya ku fito mu tafi." To jama'a, a nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya kai mu mako na gaba, ku kasance da Algaita Media. Muna ci gaba da sanar muku cewa shirin Jinin Maciji zai riƙa zo muku ranar Juma'a, shirin Taskar Arziki kuma zai riƙa zo muku ranar Laraba. Sannan shirin mu koyi sarrafa hotuna shi kuma zai zo muku ranar Lahadi, zai zo ne da ƙarfe 10.